Guzurin malamai, muhimman darussa ga malamai akan wasu sauƙaƙan dabarun koyarwa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken guzurin malamai. To alhamdulillah, mun faɗi waɗansu gundarin abubuwa a cikin maudu'inmu mai suna guzurin malaman shi kansa, wanda har muna ga ƙarƙare wannan maudu'i, duk da ba wai ƙarshen shirye-shiryen ba kenan. To amma abin da ya rage mana a yanzu shine shawarwari. Abubuwa uku muka tattauna a ciki, manya-manyan marhaloli, wanda su ne karantar da ɗalibi, tarbiyyantar da ɗalibi da kuma alaƙar malami da ɗalibi. Yanzu insha Allahu za mu zo da wasu muhimman shawarwari domin ƙarfafa abubuwan da aka faɗa a baya. To abu na farko, dabarun nasihantarwa musamman ga manyan ɗalibai. To alhamdulillah, idan ana maganar malami, malami yana iya zuwa ta sigogi da dama. Yana iya zuwa malami ne a matsayin malami na yara a makaranta, imma makaranta ta primary ko secondary. Yana iya zuwa matsayin lecturer ne wanda a makarantar jami'a, wanda a lokacin nan shekarun ɗaliban sun fara ja. Yana iya yiwuwa malami ne a makaranta ta wanda ma kamar zama ne haka na zaure. Yana iya yiwuwa malami ne a matsayin uba da ‘ya'yansa. Yana iya yiwuwa malami ne a matsayin mutum mai faɗakar da abokansa. Yana iya yiwuwa ma malami ne mai wa'azi a cikin gari ana sauraron sa. To duka waɗannan kowanne sunan shi malami, kuma yana da kyau kowanne ya ɗauki salo na dabara mai kyau wanda abubuwa za su fi tafiya. Domin tarbiyyantarwa, ma'ana yin nasiha, akwai wasu abubuwa da ya kamata a ƙara lura da su. Mun yi jawabi akan nasiha a baya, insha Allahu a yanzu za mu ɗan ƙara faɗan waɗansu tsokaci na wasu shawarwari masu amfani da kuma amfanarwa. To, kamar yadda Allah ya ce, id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ma'ana kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azantarwa mai kyau. Sannan idan mutum zai yi jayayya da mutane, to yayi da su ta hanyar da tafi kyautuwa. To yana da kyau ka gane cewa domin faɗakar da mutane, gaya wa mutane gaskiya ko nasihantar da su yana zuwa da ƙalubale da dama. Abu na farko, saboda mutum a halicce yana da ɗabi'a ta jin kai. Yayin da kake masa nasiha, ransa zai riƙa kinsa masa waɗansu tunane-tunane cewa to shikenan, ni yanzu ban sani ba, kai ka sani, kenan kafi ni, kenan ni nake kuskure, kenan sai ka nuna kana da iko a kaina, kenan nuna kake kai ne gaba da ni. Wasu abubuwa makamanta wannan, wannan zai motsa ran mutum har ma ya so wani lokacin ya abin da ya kira da backfiring, ma'ana ya mai da martani cikin zafi, saboda shi kada ya karɓi naka ya zama da cewa ya karɓa a ransa kenan shi ya makaskanci ne, to ba zai aminta da wannan ba. To saboda haka dole sai mutum ya san yadda zai bi wajen sarrafa wannan. Duk da ba za ka iya raba mutane da wannan ba, duk yadda kai ga nasiha dole wani ba zai aiki da ita ba, dole wani sai ya zage ka, dole wani sai da yawa makamanta wannan dai. Amma kai iya ƙoƙarinka ta yanda kai a matuƙar ƙoƙarinka na malami za ka kiyaye ba za a yi ma wannan ba. In ma mutum ya je ya yi wannan, kai dai ka gama iya naka. Yana da kyau a bi hanya ta me, ta hikima. Abu na farko da ya kamata a sani shine wajen wa'azantar da mutane da yi musu nasiha, ka fara tausaya musu a ranka. Matakin farko kenan, ka gane cewa da su ne suka kasance a cikin yanayi irin naka, da ba lallai suke aikata wani laifi makamancin wannan ba. Ka gane cewa da su ne suka sami ilimi irin naka, tunani irin naka, ƙalubalen rayuwa irin naka, iyaye da suka tarbiyyantar da su irin naka, malamai da suka tarbiyyantar da su irin naka, to da ba za su aikata wannan ba kamar yadda. Da a ce zuciyarsu ta gamsu cewa abin nan kuskure ne kamar yadda taka ta gamsu da hakan, da ba za su aikata haka ba. Yana da kyau malami ya sa a ransa ga wannan, sai ya riƙa tuna mai, ya tausaya musu. Ta haka ne zai sa a ransa cewa ƙoƙari na a yanzu shine ya za a yi in gamsar da su ɗin, ya za a yi magana ta ta yi tasirin Bayyana a gare su cewa abin da suke aikatawa ba daidai ba ne, har su gane su guje shi domin rabauta. To saboda haka tausayi zai sa ka yi musu abin cikin ƙauna, ba wai cikin kyara da hantara da kuma jin cewa ni gaba nake da ku ko gadara da makamancin wannan ba. Wannan ba abin da zai jawo mai maslaha, sai dai ƙara janyo faɗa, ko kuma mutane su zo su riƙa yin ma abin da gayya, suna aikata laifin su ga eh mun yi ɗin, sai mu kalli ma ka ga yi muke yi, ya za ka yi da irin wannan. Yawanci yana faruwa ne sanadiyar an ɗauko ta hanya mara kyau. To idan mutum yana amfani da wannan salo mai kyau, zai samu nasara aƙalla da kaso 40 cikin 100. Kaga ya fi ɗayan salon da nasara da za a samu kaso 2 cikin 100 ne. To idan ya tausaya musu yayin da ya zo yi musu wannan wa'azi, na farko ya riƙa amfani da kalmomi masu daɗi, sai a lokutan da ya zama dole a yi amfani da masu zafin sannan za a sa su. Da wani lokacin an yi an yi an yi mutum bai ji ba, to ana yi masa me? Ana yi masa da zafi. Sai da in an bi matakin maslaha da lallami bai yi aiki ba, to ana iya ɗaukar zafi domin abubuwa su tabbata. Kamar yadda aka ce akuya sai da duka take setuwa. To wasu lalacewarsu ta kai maƙurar da sai an yi zafin aƙalla, ko da ba don a gyara su ba, a'a, sai don a ƙara taƙaita wani abin da suke aikata, ko kuma a taƙaita rinjayar wasu da suke ƙoƙarin yi ya zuwa ga aikata laifukansu. To abu na gaba kuma bayan wannan shine yayin da mutum ya tashi nasihantar da wasu, ya fara fahimtar, kamar da muka yi bayani a baya, ya fahimci matsalolin da yasa suke aikata wannan laifin, ya fahimci dalilan da suka riƙa da irin tunane-tunanen zuciyarsu da ke sa su yin wannan laifin, da suke ba su uzuri akan wannan laifin, ya riƙa warware su. Mun yi bayanin wannan a baya. To a yanzu kuma abin da za mu ce shine yayin da ya zo yi musu wannan nasiha, ya sa a ran shi cewa ya san, ya fahimci abubuwan matsalolinsu. To yayin da ya zo ya fara gaya musu, ya fara nuna musu cewa na yarda da kuna da dalili, na yarda abin nan da kuke yi kuna da gaskiya da gaskiya ta fanni kaza da kaza. Tunda yawanci in kaga mutane sun riƙe wani abu da yawa, suna yi ne saboda su a tunaninsu daidai ne. To kuma a tunaninsu tana akwai wasu dalilai da suka riƙa. To ka fara nuna musu eh, kuna da tunani, abun nan naku yana da daraja, kuna da dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Sai bayan ka girmama dalilin su tukunna, sai ka nuna musu to ai kuma dalilin nan anya zai kasance kaza. Sai ka fara kawo bayanai da suke nuna cewa dalilan nan suna da rauni. Wani lokacin ba ma sai ka kammala musu ba, da kansu za su so mu gano cewa eh, ƙwarai abin da muka riƙa kuskure ne, ba haka ba ne ba. Wani lokacin domin nuna mutane hanya mai kyau, ta hanyar tambayar su ake nuna musu. Yayin da ka fara kawo musu kuna da dalili kaza, kun yi gaskiya a gu kaza, to amma shin kaza kuma, to ya kaza da kaza, amma shin ba kwa tunanin kuma in kaza da kaza? Wani lokacin kai wa mutane tambayoyi kama ƙyale su su je za su yi tunanin da kansu su gano. So tari in mutum ya gani ne tunani yanzu na gane abin, ya ma fi aiki da shi fiye da in gaya mai akai. Ka sa musu tambayoyi da za su saka musu shakka akan abin da suke aikata na laifi a da. Daga nan su kuma shakkan nan za ta sa tunaninsu ya sauya akan abin da suke aikata ba tare da sun gaya ba. Za a ga sun zo ma suna aikata, sun daina aikata wancan, sun dawo suna aikata mafi kyau. Wannan sai ga an fi samun maslaha a cikinsa. Wannan wani salo ne na dabara ta hikima da mau'izatul hasana wanda abin yake janyowa mai a samu tasiri fiye da kawai idan mutum yana ta tafiya yanda ya ga dama. Yin tambaya domin ƙalubalanta tana da muhimmanci. Sannan kuma abu na gaba shine mutum ya daina ƙoƙarin dole sai ya ƙure mutane. Yayin da kake, in dai ba lokacin an tabbata cewa ana buƙatar ƙurewar ba, kamar misali an shirya wata muƙabala ne wanda in ba a ƙure ba za a iya samun matsala, jama'a su gaba da aikata abin da ba daidai ba, to wannan za a iya ƙure. Amma yayin da kake wa mutane wa'azi ko kake musu nasiha, kar ka ce dole sai na ƙure su, dole sai na sa sun kasa cewa komai. Kana fara musu nasiha, su ma suna mai da martani, kana musu suna mai da martani, to kaka ce sai na ƙure su. Kai su wani matakin da kai dai ka san ka faɗa abubuwa masu muhimmanci, amma ka bar su su ma su tafi cikin jin daɗi. Ma'ana kada ka sa su tafi da jin cewa mun ƙasƙanta, mun ƙasƙanta. Shi yasa yana da kyau ka darasta ra'ayoyinsu, ko da baka karɓi ra'ayin ba, tunda daman tun aini kana ganin ra'ayin nasu kuskure ne. To.
To an san ba karɓa ba, amma ka darajta shi, ka nuna musu cewa yana da daraja, kamar yanda ra'ayinka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka kai amfani ka fahimci cewa ra'ayin da kake kai shine gaskiya, su ma fa suna da ƙwaƙwalwa kuma suna yin tunani. Amma abin da yasa nasu ya zama kuskure, tunaninsu ne ko dai bai kai naka ba, ko kuma a wajen su sun gaza kai wani mataki da ya kamata a ce ya dace, ko wani ilimi bai riske su ba. To saboda haka idan ka zo yi musu wannan jawabi, sai ka bi da su dalla-dalla, ko da kuma kun kai karkarewa, sai ka riƙa nuna musu cewa a ai wannan ba wata matsala ba ce, wani abin dai da kuke a ba shi ne ya fi ba, amma dai da a ce kaza da kaza ne, wannan ne naku ya fi. Kamar wani abin za a ga da a ce a zamanin da ake amfani da shi, wannan ya fi, ko kuma a ce da a ce a waje kaza ne, eh, zancen da kuka faɗa gaskiya ne, wannan haka yake. Sai da haka kuma mutane ne masu tunani, mutane masu daraja, amma dai a nan waje kaza ko a babi kaza shine kaza ɗin nan ba zai aiki ba. Sai mutum ya tafi ba tare da yana jin cewa an kaskanta shi, a raina shi ba. Sai da yayin da ya ji an kaskanta shi, hakan ciwon nan zai iya sa mai ya ce to ba ma zan ci gaba da tunani akan wannan ilimi da na samu, bare ma ya tunanin aiki da shi. To amma in ya ji da daraja ya tafi, zai ce to yanzu ina da ikon in je in yi tunani akai, abin nan yana da muhimmanci, an darasta ni, an nuna ina da muhimmanci, don haka abin nan mai amfani ne a gare ni kuma ƙaunata ake. Zai yi tunani a kai, ya je ya fara haɓaka kansa, ya gyara kurakuran da yake yi. Kuma abin da ya sa wani lokacin ba daidai ba ne mutum ya riƙa kushe abin da wasu suke yi kai tsaye ya gargaje shi, duk yadda ka kai ga ilimi, ta iya yiwa kai ma kuskure kake yi. Sai ka shi yasa yana da buƙatar kai ma ka zama mai tawazu'u. Yadda ka kai ga ilimi ga nuna abin wasu ba daidai ba ne ba, ta iya yiwa ko dai gaba ɗaya ma akan kuskure kake, ko kuma akwai wasu gurare a cikin tunanin na kai ma da kuskure ne. To kaga idan ka taho da bambami da aibata mutane da nuna musu cewa su ba daidai suke yi ba, da kuma yi musu cikin zafi-zafi, to kai ma a ƙarshe akwai kuskuren da jama'a su iya gani a cikin naka su ce to ai kuma kaza. Kaga sai ya zama abin ya koma musayar wuta, ba za a zauna lafiya ba. Kai ka ce ga kuskuren su, su ce ga naka, ba wanda zai karɓi ba dai, kowa ƙoƙarin binciko aibin kowa zai ke yi. To amma ga inda girmamawa ne, ko da kuskuren su ma suka hango a naka, a garin tattaunawa kai ma za ka fahimci ga inda kai kuskure, su ma su fahimta, kaga kowa sai ya samu ci gaba.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.